Sunana Hajara Aliyu ga takaitattun labaran Channels na yau 26 ga watan Fabrairun 2020. A jiya Talata, hukumar AMCON mai kula da kaddarorin gwamnatin Najeriya ta ƙwace wani gida a Abuja da wasu kaddarori, ciki har da wani kamfani mai suna Bedco Nigeria Limited, mallakin Buba Galadima, tsohon abokin kawancen siyasar shugaban kasa Muhammadu Buhari. A cewar sanarwar da hukumar ta AMCON ta fitar, ta ƙwace kaddarorin ne sakamakon bashin da take bin kamfanin Bedco Nigeria Limited ta Buba Galadima, wanda ya kai kimanin naira miliyan 900. A hannu guda kuma, Buba Galadima ya musanta masaniya game da zargin binsa ko kamfaninsa wani bashi, inda ya jaddada cewar AMCON ba ta binsa ko kamfaninsa ko sisin kwabo. Daga ɓangaren shari'a kuma, lauyan da ke kare tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, Mr. Olisa Metuh, ya ce ba za su ɓata lokaci ba wajen ɗaukaka ƙara domin neman a sake nazarin hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke wa mutumin da yake karewa na shafe shekaru 7 a gidan kaso. A jiya Talata ne alkalin kotun mai shari'a Okon Abang ya yanke hukunci game da tuhumai-tuhumai bakwai da ake yi wa Mr. Metu, waɗanda ke da nasaba da halasta kuɗaɗen haram da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai naira miliyan 400. Alƙalin ya ba da umarnin fara zartar da hukuncin nan take, abinda ya kawo ƙarshen shari'a da aka shafe kimanin shekaru 4 ana yin. Daga Kano kuma, gwamnatin jihar Kano ta haramta yara almajirai yin barace-barace a kan tituna a wani yunkuri na aiwatar da manufarta ta ba da ilimi kyauta kuma tilas a makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar. Gwamna Abdullahi Ganduje ne ya bayyana hakan a jiya Talata a yayin ƙaddamar da shirinsa na ba da ilimi a matakin farko ga kowa tare da rarraba shaidar ɗaukar aiki ga malaman sa kai 7,500, wanda ya gudana a filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Kofar Mata ta birnin Kano. Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa duk mahaifin da aka samu da laifin ƙyale ɗansa yana gararan ba zai gurfana a gaban kuliya saboda rashin mutunta doka. Daga ƙetare kuma, a jiya Talata wani jami'in ma'aikatar lafiyar Iran ya ce mataimakin ministan lafiyar ƙasar ya kamu da ƙwayar cutar corona a daidai lokacin da annobar ke ƙara kamari a jamhuriyar Musuluncin. Ƙasar Iran ta tabbatar da samun ƙarin mace-mace uku da kuma mutane 34 da suka kamu da cutar a baya-bayan nan, al'amarin da ya kawo adadin waɗanda cutar ta hallaka zuwa mutum 15, sa'annan waɗanda suka kamu da ita zuwa mutane 95. Daga fagen wasanni kuma, ministan harkokin matasa da wasanni, Mr. Sunday Dare, ya jaddada cewa a shirye tawagar Najeriya take ta fafata a wasannin Olympics na bana da za su gudana a ƙasar Japan. Mr. Dare ya ƙara da cewa ma'aikatarsa za ta bai wa 'yan wasan dukkanin tallafi da damammaki da za su buƙata domin yin zarra a gasar mai wasanni daban-daban. Takaitattun labaran Channels kenan, sunana Hajara Aliyu.